Alƙawarin Masoya, littafi na 19. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Alƙawarin Masoya, littafi na 19. A littafin da ya gabata, littafi na 18, mun dakata daidai inda kai kawo zai ɗin ya shiga a tsakiyar kantan kamemin aljannar duniyan falansa. Gaba ɗaya ya rasa ma me yake masa daɗi. Shin maganar da daɗinsa ya faɗa masa cewa an ba da Zara gaskiya ne, ko kuwa daɗin nasa ne ya yi masa mistake wajen gano gidan su Zaran? Duk duniya babu wani mahaluki da ya isa yi masa shamaki da muradinsa. Lallai lokaci yayi da ya kamata ya bayyana kanshi gare ta. Bai damu da yadda ma za ta ɗauke shi ba, shi dai burin shi kawai shine ya mallake ta matsayin matarsa. Lallai yanzu ne zai gudanar da babban takun nasa, sannan kuma ya zama dole ya gano bayan wanda ke bibiyan Zara bayan baya nan har ake yunkurin aura masa ita. Dole ne ya gano wannan mutumin domin dai ya yi imani cewa Zara ta sace shi kaɗai. To, idan masu bibiya ba su manta ba, a littafin da ya gabata a nan ne muka dakata, kasancewar na tafi na je ban dawo da wurwuri ba, murar hunturu ce ta kama ni, wato murar wannan lokaci na a lokacin sanyi ita ce ta samu ta lallaba, ina bacci kawai ta soɗaɗe ni, sai na tashi na ji ni a duniyarta. To masu saurare, kasancewar an saba kira a ce ka ba ma wani littafi ko kun ba ma wance ta karanta littafi, mu ba mu ji daɗi ba. ‘Yan uwana ‘yan karkara wanda ba su gane sosai ba suke faɗin haka in sun kira mu a waya. Shi yasa ni ma kar na zo na karanta da muryata bayan mura ta sace ni, ta kan ajiye ni, killace ni ta yi dama. To, gudun hakan shi yasa na ce bari na ɗan tsaya sai na kuɓuce daga gare ta tukun, sai in dawo muku da sabon ci gaban labarin. Idan dai har ba ku manta ba, a nan wurin muka dakata, saboda wancan tsoron ya hana ni ci gaba a wancan lokaci, yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. To, littafin da ya samu rubutu ne daga Mrs. Sardauna, a wato Fatima Sardauna kenan, wanda ni kuma Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Fitowarsu daga lecture kenan wayarta ta yi ƙara alamar shigowar sako. Ko kaɗan ba ta yi mamaki ba, domin dai zuwa yanzu ta saba da saƙonni da ake tura mata, bata kuma san waye yake mata saƙon ba. Ajiyan zuciya ta sauke bayan ta gama karanta saƙon. Yau dai kalamai ne masu tsayawa a zuciya ɓoyayyen mutumin nata ya rubuta mata, sai dai kuma fa duk sanda ya turo mata da sako, ita takan karanta kalaman, sukan tsaya mata kuma a rai, suna kuma yawan yi mata yawo a cikin kwakwalwar kanta. Ko da sau ɗaya ne ma bata taɓa tunanin mayar masa da amsa ba, amma haka nan ta ji yau tana son tambayarsa ko shi ɗin waye waye kai. Abin da ta rubuta ta tura masa kenan. Zai da ke kwance cikin wata lumtsatsiyar kujera yana sipping ɗin wine, ya ji wayarsa ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. Daga wayar ta sai ya duba, murmushi ne mai kyau ya yi bayan ya gama karanta tambayar nata. "Kina son gani na?" Shi ma ya mayar mata da tambaya ta hanyar tura mata saƙo. Zara tana karanta saƙon nasa ta fara typing kamar hakan: "Me zai hana idan ma za ka bayyana kanka?" Tana gama rubuta ta yi sending. "Ki shirya, ranar Friday ƙarfe 8 PM zan kawo miki ziyara. Ina fatan za ki ji daɗin ganina, sannan zan taho miki da kyakkyawan surprise." Yana tabbatar da cewa saƙon ya isa zuwa ga wayarta, ya yi switch off na wayarsa. Sake gyara kwanciyarsa ya a cikin wannan tanƙamemen kujera, haɗe da lumshe idanuwansa. Jiya ke mararsa yana masa wani kalan ciwo da murɗawa. Kusan kwana 3 kenan da yake fama da wannan ciwon maran. Hakan kuma ya samo asali ne da wata irin sha'awa da ta dame shi. Sai a lokacin ne ma yake tuna cewa ya jima fa bai sex ba. Lallai akwai abin da yake damunsa matuƙa. Zai ɗin da baya ma iya kwana ɗaya bai sex ba da mace, wai shine yanzu yake iya kwanaki ba tare da yayi sadu da mace ba. Shi dai mace ɗaya ma ba ta isansa, amma sai gashi yau ɗayan ma ya kasa natsuwa ya kusance ta. Lallai yanzu kan ma ya yarda da cewa akwai abin da ke damun cikin zuciyarsa. Dan jim Zaran ta yi bayan ta gama karanta saƙon nasa. Idan bata manta ba, yau Tuesday kenan, saura kwana 2 Juma'a ta yi. Lallai tana so ta gane wane ne wannan wanda ya ɗau lokaci yana ɓata tunaninta. Ta wani ɓangare na zuciyarta kuwa ji take tamkar ma akwai wani gagarumin abu da zai iya faruwa da ita. Yayin da idan ta tuna aurenta da Dr. Sadiq sai ta ji zama za ta ma iya irin wannan kuwa. Ba kuma aurenta da dakta ɗin ne damuwanta ba, a'a, kawai dai tana ji a jikinta kamar dai ba su dace ma da juna ba ita da shi. To, babbar magana. Dariya sosai Salima ta shiga yi sakamakon labarin da ƙawata ta kuma aminiyar ta Laura ta bata yanzu. Wani irin daɗi ta ji haɗe da sanyi a cikin zuciyarta. Gaba ɗaya labarin Zarar Laura ta kwashe ta sanar da ita. Wanda Laura ta samo asalin labarin Zara ne daga bakin wata Asma da take unguwar su Zaran, kuma ma har school ɗinsu ɗaya da Zara. Dama akan sauran wani doctor yake wulaƙanta ni har da ma jami'in aji. Lallai kuwa ba zan yi kishi da mai aji ba ma, ballantana ma mara aji. Salima ta faɗi haka ne cike da kumfar baki. Eh, magana ta ƙare Salima, kamar yadda ma na faɗa miki, tashi kawai dai, tashi kawai za mu yi mu je mu ja musu har gidan nasu, mu ja musu kunne, mu ci mata mutunci, mu kuma gargaɗe ta da tafi ta hanyar Dr. Sadiq. Laure ta faɗi haka ne cike da son irin zuga Saliman nan. Kun san irin in har za a zuga mutum yadda ake ko, to ni baran gane ba ne, kar na faɗa muku yadda ake wasu su yi. Gaskiya ne, ni ma ina bayan ki, maganar Laure kenan. Wata mace ce wacce ma take zaune gefen Laure ta faɗi haka tana mai taɓe bakinta. Kallonta Salima ta haɗe da cewa, shi yasa ma nake son ki ƙawallita. Ba kya da wasa wajen sawa a yi rashin mutunci wallahi. Idan kin shirya mu je gidan nasu yanzu kawai. Domin a kan doctor sai inda ƙarfina ya ƙare. Salima ta faɗi hakan ne tana mai ɗaga tashi daga zaunin da take. Motar Salima suka shiga su duka ukun yayin da Laure ke tuƙa su, domin dai ita ce jagoran tafiya, kasancewa har gidan su Zaran ta sani, saboda ta sa Asma tana nuna mata komai da komai. Zara ce zaune a tsakiyar gida bisa kan tabarma, kwanon abinci ne a gabanta. Gaba ɗaya ta kasa tsayawa ta ci abincin yadda ya kamata, domin dai kuwa yau Tuesday, gobe ne kuma haɗuwarsu da mutumin da yake ɓoye mata kansa. Duka natsuwarta baya a gare ta. Haka nan take jin babu alkhairi a haɗuwarta da mutumin. Wani irin bangaza da aka mawa ƙofar gidan nasu shi ya sanya ta ɗago kanta ta kai kallonta zuwa ga ƙofar gidan nasu. Wasu tsala-tsalan 'yan mata ne su uku ta gani tsaye, kowace ta kafe makeken gilas akan idonta yayin da suke taunar cingam, jika ke kwakwas kwas kwakwas kwas, haka suke ta taunar cingam. Baki da hanci Zara ta sake tana kallon waɗannan 'yan matan da suke tsaye suna mai yi mata cikin suke mai yi mawa cikin gidan nasu wani kallon wulakanci haɗe da kyama. Cire gilas ɗin da ke idanuwan Salima ta yi haɗe da watsa ma Zara wani irin kallo mai ɗauke da mugun tsana, cike da kyama da furzar da yawo, haɗe da kallon Zara ta ce, "Wannan?" Salima ta tambaya tana mai nuna Zara da hannunta cike da takama. "Eh, ita ce 'yar matsiyata." Laura ta faɗa tana yatsa na fuska. "Lafiya kuwa bayan Allah, su waye ku?" Zara take tambayanta kuma take neman ta san su ɗin su waye. Inna da fitowarta a ɗaki kenan ta tambaya ita ma tana mai mamakin ganin su haɗe da al'ajabi. Ba alkhairi ba ne ya kamu, saboda ba ku kai matsayin da za mu zo muku da alkhairi ba. Sunana Salima, na zo ne domin na jawo wannan matsiyaciya kuma karuwa 'yar taku kunne. Ko da wasa, Dr. Sadiq ba san aurenta ba ne, saboda ya wuce ajin mace da ta rabar da mutuncinta a titi, ta kawo ta ci gaba da yin ciki, ta yi iya isarta, ba ta isa ba. Tana faɗa ta zo har gaban Zaran da ta kasa koda motsi ita kuma lokacin. Ban zo don na cutar da ke ba, amma tabbas idan kika sake na kuwa dawowa cikin gidan nan, to zan yi miki babban illa. Rabuwa da shi zai fi miki sauƙi. Idan kuma kika ƙi, za ki san cewa bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Ba ke kaɗai ba, hatta tsohon da yake riƙe da ke sai ya ɗanɗana. Salima tana kai ƙarshen zancen nata, ta mai da gilas ɗinta da ke riƙe a hannunta, haɗe da kallon su Laure ta ce, "Mu je," ta ce da su. Babu musu kuwa suka rufa mata baya, suna tafiya suna kun san dai irin karerayen da manyan mata suke ko, don ba za mu kira su da ƙanana ba. Haka nan ta tsaya tamkar wata ƙwarangwal. Haka Zaran ta yi kasake tana kallon su har suka fice daga cikin gida. Sallar lami inna ta shiga yi haɗe da tafa hannuwanta duka biyu, lallai kuwa 'yan nan 'yan iska masu jajayen fuska mun ci sun cika marasa ta ido. Rashin kunya har gida, kai ka kai ka kai, inna ta faɗi haka cike da mamaki, lallai abun nan nasu babba ne. Kai kawai Zaran ta girgiza haɗe da jawo kwanon abincinta ta ci gaba da ci ba tare da ta tanka wa inna da take ta ɓaɓatunta ba bayan sun tafi. Sai dai kuma sosai maganganun Salima suka daki zuciyarta, har wani ɗaci-ɗaci take ji a cikin makoshinta. Tura abincin take amma jinsa take tamkar maɗacin da ya fi kowanne abu ɗaci a duniya take turawa a cikin bakinta. Har wani zafi-zafi take ji a kan ƙirjinta. Tana gama cin abincin ta kora da ruwa haɗe da ta tashi kawai ta yi kai tsaye ta nufi ɗakinta. Karuwa, sunan da Salima ta kira ta da shi ya fiye mata komai ciwo. Tunda take a duniya ba a taɓa kiranta da suna karuwa ba sai yau ɗin nan. Wasu irin zafafan hawayen ta je sun shiga gangarowa daga cikin idanuwanta. Durƙushewa ta ya ƙasa haɗe da soma rusa kuka filla filla, kalaman da Salima ta faɗa mata suka fara dawo mata cikin kanta. Ko da wasa ba ta taɓa tunanin za a faɗi kalma na ɓatanci masu muni irin haka a kanta ba.
Ka cuce ni Zaid, ka cuce ni, me yasa ka aikata haka a gare ni? Shin ko da sau ɗaya ne ma baka yi tunanin yadda rayuwata za ta kasance ba bayan baka nan? Baka taɓa tunanin ya zan kasance bayan ka aikata min haka ba? Ba zan taɓa yafe maka ba Zaid, har kuwa na koma ga mahaliccina. Cikin kuka ta ƙare magana, domin dai kuwa sai yau ne ma take tabbatar da cewa Zaid ya gama cutanta, kuma ma ta ƙara jin matsanancin zafi da kuma ciwo akan fyaɗen da Zaid ɗin ya mata. Abu kamar wasa haka Zaran ta yi ta kuka tamkar ranta zai fita, sai gashi cikin mintuna ƙalilan ciwon kai ya kawo mata ziyara, wanda har sai da ma ya kai ta ga kwanciya. Kiran Dr. Sadiq ne ya shigo cikin wayarta, amma tana ji tana gani ta kasa picking call ɗin har wayan ta tsinke. Ta ki ɗaga wayan ne kuma dan ma ba ta son ya fahimci cewa ma tana cikin damuwa. Wani kiran nasa ne kuma ya sake shigowa, still dai har wayan ta katse. Zaran bata ɗauka ba, domin dai har izuwa yanzu bata da cikin natsuwarta ba, ballantana har ta ɗauki kiransa ta amsa mishi. Kira na uku ne ya kuma shigowa cikin wayarta, ta ƙoƙari ta yi wajen ɓoye damuwa ta haɗe da ɗaukan wayar ta kara wayar a kunnen nata. A jan zuciya Dr. Sadiq ɗin ya sauke sakamakon jin da ya ta ɗaga wayan. Wani irin laifi ne na miki mai girma da aka ƙi amsa wayata? Dr. Sadiq ya tambaye ta. Cikin sanyin murya Zara ta ce da shi, "Bana kusa da wayar shi yasa." Wata ajiyar zuciya kuma saukewa cike da kulawa ya ce, "Na ji muryarki ta sauya, ina fatan dai kina halin lafiya." Cikin kulawa ya ƙare maganar tasa, "Lafiya ƙalau," ta bashi amsa a taƙaice. "Ya kamata na zo mu yi magana, domin dai ina so na san irin shirye-shiryen da zaki idan kuma lokacin auren mu ya gabato. Kin san ya kamata a ce an fara yin komai akan lokaci ko? Yanzu ina tuƙi ne, idan na tsaya zan kira ki." "To," kawai ta iya cewa da shi. Har ya katse kiran tana cire wayar a kunnen nata sako shigo cikin wayar. "Nakan ji wani iri a jikina idan har kina cikin wani irin yanayi. Ki daina saka kanki a damuwa saboda zaki iya cutar da zuciyarki. Ni kuma ba zan so hakan ba saboda ke ce muradina." Abinda saƙon ya kunsa kenan. Tsaki Zaran ta yi bayan ta gama karanta saƙon haɗe da kashe wayar ta baki ɗaya ma ta kashe. Jira kawai take Allah ya kai ta gobe ta ga waye ne ma ke raina mata hankali haka. Daga goben kuma za ta taka ma koma waye birki, domin dai kuwa koma waye ne ba zai ma taɓa burge ta ba. Zuwa yanzu babu wani ɗa namiji da zai yi tasiri a cikin zuciyarta, ko wane ne shi. Zaid kuwa, Zaid ne kwance akan makekin gadonsa wanda ya sha bedsheet na alfarma. Kwanciyan nan yayi irin wanda ma babu kyau, wato rubda ciki. Wata doguwar takarda ne riƙe a hannunsa wanda take kunshe da duk wani abu da ya ƙunshi Dr. Sadiq, daga kan sunansa, aikinsa har zuwa mazauninsa da kuma ahalinsa. Kyakkyawan bincike Zaid ya sa aka yi masa akan doctor ɗin, saboda a cewarsa babu wanda ya isa shiga huruminsa, saboda Zara tasa ce shi kaɗai, saboda haka dole ne ma zai taka Dr. Sadiq birki matuƙa. Murmushi ne ya bayyana akan fuskarsa bayan ya sanya duka hannuwansa biyu ya shafi sajen da ke kwance akan fuskarsa. Shi kanshi ya ƙosa gobe ta yi ya ga Zaransa, duk da kuwa cewa yana biye da duk wani shige da ficinta, amma kwata-kwata baya gajiyawa da ganinta, san ma bai san me ke damunsa ba. Zuwa yanzu ya fara kokonto da kuma tunanin anya ba wannan abu da yake ji shi ake kira soyayya ba kuwa? Idan kuwa har haka ne da gaske abun nan da yake ji game da Zaran shi ake kira da soyayya, to tabbas babu kokonto ya kamu da so matsananci. Sai dai kuma fa baya da ikon tabbatarwa kansa cewa so yake. Hakan ma yakan hana shi gane wani hali ne yake ciki. Ko da wasa bai taɓa tunanin cewa Zaran za ta kira shi ba, saboda haka a koda yaushe cikin ƙarawa kansa ƙwarin gwiwa yake. Yau ce ta kama ranar Friday wanda ake mata ke da babban suna, kuma hakan take, ranar Friday babbar rana daga cikin ranakun duniya baki ɗaya. Yau rana ba ta ƙarya, ranan yau ta kasance rana ce ta Juma'a, kuma yau ɓoyayyen mutumin tata ya yi mata alƙawarin bayyana kansa a gare ta. Sai dai kuma kash, bakon al'amari da ta wayi gari da shi ya so tsinka mata zuciya, haɗi da sanyaya mata da gwiwa. Domin dai kuwa yau ta tashi ne tana mai jin faɗuwar gaba, haɗe da bugawar zuciya da take jin sa akai-akai. Hakan kuwa ba ƙaramin tsoro yake jefa ta a ciki ba, saboda bata taɓa mantawa da irin wannan faɗuwar gaban nata ba, ba za ta kuma taɓa mantawa da shi ba. Ji take a ranar da mummunar ƙaddarar ta za ta riske ta irin shi ta faru da shi. A ranar da mummunan ƙaddarar ta riske ta da irin wannan ta tashi, don haka ma ta shiga yin addu'o'i a cikin zuciyarta, saboda ta san cewa irin wannan akwai matsala. Saboda ta samu salama yasa take yin addu'a. Karfe 3 na yammaci da suka fito a lecture ƙarshe da suke da shi na wannan rana na Juma'a. Gaba ɗaya su kuku haka ta wuni a cikin school ɗin. Husna ta yi tambayar ta har ta gaji akan ta faɗa mata me ke damunta, amma ta ce babu komai. To me za ta ce mata idan Ita kanta ma bata san to me ke damunta ba, ballantana har ta faɗa mata. Su Husna ne suka kawo ta har ƙofar gida, saboda yanzu Dr. Sadiq aiki ya masa yawa sosai, ga rabibin aure har na mata biyu. Ga aikin ofis, ga kuma hidima da hada-hadan biki kamar yadda na faɗa muku. Gaba ɗaya baya samun isasshen lokaci, hakan yasa idan sun tashi a school take shiga mota da ake zuwa ɗaukar Husna su sauke ta a gida. Tun a zaure take ta kwaɗa sallama har ta shiga cikin gidan nasu, amma babu wanda ya amsa mata. Hakan yasa ta tabbatar da cewa ba kowa a cikin gidan. Har ɗaki ta leƙa amma babu inna, babu alamarta, saboda haka kai tsaye ta wuce ɗakinta. Zama ta yi jugum tamkar wacce aka mawa mutuwa. Fargaban haɗuwarta da ɓoyayyen mutumin nan nata take. Hakanan ta ji da take ta dama ma bata nemi ganinsa ba, saboda gaba ɗaya jikinta ma ya gaya mata babu alkhairi a haɗuwarsu. Sai dai kuma fa babu yanda ta iya, tunda da ya tabbatar mata da cewa yau ɗin zai zo. Ganin da ta yi tunanin nan yana shirin damunta, yasa ta ɗauko Alƙur'ani mai girma ta soma karantawa, saboda hakan yana saukar mata da salama a cikin zuciyarta. Wanda yake da kuma ƙunci da fargaba shi ma zai iya karanta Alƙur'ani, shine salaman kowa da kowa. Tana kai sujjadar ƙarshe ta sallan isha ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Hakan ya faru ne kuma sakamako kasa control ɗin kanta da ta yi sosai. Faɗuwar gaban da take ji yake ƙara tsananta a duk bayan wasu mintuna. Cikin kuka ta samu ta sallame sallan isha ɗin. Bayan ta gama idar da sallan isha, faɗawa addu'a ta yi, ta fara faɗa ma Allah buƙatunta, tana mai kuma neman sauƙi a gare shi. Idanuwanta da suke cike da hawaye ne ta ɗaga haɗe da mai da kallonta ga ya galgalen agogon da ke bangon ɗakin nata. Ƙarfe 7:40 saura mintuna da ba za su fi 20 ba ya ƙaraso kenan, domin ƙarfe 8 ya ce mata zai zo. Bugawan da agogon ya yi ƙarfe 8 PM ya yi daidai da bugawar zuciyar Zara, har sai da ta ji cikinta ya ba da wani sauti ƙullululu ƙul. Kallon agogo ta kuma yi a karo na barkatai, ba za ta iya tantance me take ji a jikinta ba yanzu, tsoro ne ko kuma ruɗewa ne. Ta kasa bambance wanne ne daga ciki abin da ke damunta. Idanuwan Zara na kan agogo har ƙarfe 8 da mintuna 5, ko ƙyafta idanuwanta ba ta iya yi. A zahiri agogon take kallo, amma a baɗini ba idanuwanta take ba agogo take kallo ba. Da ƙwaƙwalwarta take ganin agogo. Kallon agogon kawai take amma ba ta fahimta saboda tunaninta ba a kan shi yake ba. Saƙo ne shigo wayarta wanda ya yi daidai da kusan ɗaukewar numfashinta. "Ina ƙofar gidanku." Bakinta na rawa haka ta karanta saƙon, sai ka ce wanda aka turo mata da saƙon ranar mutuwarta. Ta kai kusan mintuna 4 tana sake maimaita karanta saƙon, sai ka ce wanda ma ya aiko da saƙon wani ƙarshe. Sai ka ce wanda ya aiko da saƙon nata da wani harshe ba na Hausa ba. Idan ka ga yadda take karanta saƙon, za ka yi tunanin ma ba za ta iya karanta shi ba saboda da yaren China aka mata haka za ka yi tunani. Amma kuma gashi na Hausa ce ɓoro-ɓoro. Ko kuma ba ta gane abin da saƙon ma ya nufa. Ba komai ne yasa hakan ba face tsoro da ta ji ya daki zuciyarta lokaci ɗaya kamar wanda aka taɓa ta. Yayin da gabanta ya tsananta faɗuwa, tabbas wannan faɗuwar gaban ba na haka kawai ba ne. Lallai dole akwai abin da zai iya faruwa da ita. Yayin da gabanta ya tsananta faɗuwa, tabbas wannan faɗuwar gaban ba na haka kawai ba ne. Lallai dole akwai abin da zai faru da ita. Amma kuma ya zama dole ta je ta ga wanda yake turo mata saƙonni. Hannunta na rawa haka ta ɗauki hijabinta ta sanya, da ƙyar ta iya jan ƙafanta ta fita daga ɗakin. Inna ta iske zaune a tsakiyar gida tana jin rediyo. "Ina da baƙo a waje, Inna." Zaran ta faɗi haka cikin wata iriyar murya mai rauni. Yanayin yadda Innan ta ji muryan Zaran ya sanya ta ɗago da kanta ta kalle ta. "Lafiya kuwa? Me ke damunki?" Inna ta tambaye ta cike da mamakin yadda ta ga jikin Zaran gaba ɗaya a sanyaye. "Babu komai, Inna." Zara ta faɗi haka tana mai nufar hanyar ƙofar fita daga ɗakin. Kasancewar akwai wadataccen haske a ƙofar gidan nasu na ƙoyayen wuta wanda maƙwabtansu suka kukkuba, a hakan ya sa ma wajen ma bai da duhu. Za ka iya hango duk wanda ma ke tsaye da kuma wanda ke tsugune, kai har ma wanda ke kwance, idan har yana kwance a wurin za ka iya hango shi. Bugun zuciyarta ne ya ƙaru yayin da ƙafafuwanta suka so mai mata wani kalan nauyi. Wani mutumin ta gani tsaye a jikin wata mota da ta amsa sunanta mota. Sai dai kuma ya juya bayansa, ba za ta kuma iya gane waye ba. Saboda haka bayansa kawai dai take iya hangowa. Sanye yake da wandon jeans black da kuma black ɗin riga, sannan kuma akwai hula irin facing cap ɗin nan a kansa. A hankali take taka ƙafafuwanta da suka mata wani nauyi ta nufi inda yake tsaye. Yayin da ta sanya hannuwanta ta cikin hijab ɗinta ta dafe ƙirjinta da take jin ƙaran bugawansa. Pat, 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 wai ta dafe kada ya fito waje ne, zuciyar ta fa take nufi.
Abu na farko da ya fara hargitsa mata ƙwaƙwalwa bayan ta isa gare shi shine fitinannen ƙamshin turarensa, wanda har gaban abada ba za ta taɓa manta wannan ƙamshin ba. Wani irin killer smile Zaid ɗin yayi bayan ya tabbatar da cewa ta ƙaraso gab da shi. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya juyo zuwa gare ta, haɗe da sanya hannuwansa ya cire hular da ke kansa. Take kyakkyawan fuskarsa ta bayyana, wacce take ɗauke da murmushi. Jikinta ne ya ɗauki rawa yayin da idanuwanta suka ƙara buɗewa. Take numfashinta ya soma ƙoƙarin ƙwacewa daga jikinta. Zuciyarta ta shiga duka, ƙafafuwanta suka tsaya waje guda. Yayin da hawaye suka dinga fitowa daga idanuwanta tamkar an yi ambaliyar su. Kallon yadda jikinta yake rawa tamkar za ta yi fitsari a wandonta ya sa ya haɗe da dawo da kallonsa kan fuskarta, jefa idanuwansa a cikin nata. "Zara," ya kira sunanta da wata iriyar murya mai sanyi, sakamakon ganin da ya kamar cewa ba ta cikin hayyacinta ma, anya ma wannan ma bata suma tsaye ba. "Zara," ya sake kiran sunanta. Daidai lokacin ne kuma numfashinta ya shiga gudu-gudu yana neman ƙwace mata. Ai kuwa kasa fusgo numfashin nata ta yi, lokaci ɗaya numfashinta ya yi nasarar fita daga jikinta, take ta yanke jiki kawai ta faɗi warwas a ƙasa. Cikin mugun tashin hankali Zaid ɗin ya yi kanta, haɗe da sanya hannayensa duka biyu ya ɗago ta zuwa jikinsa. Sunanta ya shiga kira cikin tashin hankali da kuma ruɗewa. A matuƙar firgice ya sanya ta a cikin motar sa, haɗe da shiga cikin motar da wani irin gudun gaske zai je figi motar ya cilla ta kan titi. Gaba ɗaya ya ruɗe, wani irin gudu yake shararawa, babu ruwansa da wanda ma ke gabansa ko bayansa, wannan bai dame shi ba. Gaba ɗaya ya ruɗe, sunan Zaran kawai yake ta ambata, Allah ya sa ma ba zuciyarta ta haɗe ta mutu ba. Abin da yake ta addu'a. Matsananciyar gudun da Zaid ɗin yake yi har ya wuce hankali, da wani irin gudu ya shiga cikin asibitin yayin da ya ɗauko Zara ta ɗak a hannuwansa tamkar wata 'yar tsana. Hakan shigo da ita cikin asibitin, ganin haka ya sa doctors suka yi kansa da sauri. Hankalinsa a matuƙar tashe ya miƙa ta ga doctors suka yi emergency da ita kai tsaye. Taimakon gaggawa likitoci suka shiga ba wa Zara, domin dai kuwa ba komai ya haifar mata da ɗaukewar numfashi ba face razana da kuma tsananin firgici haɗe da tsoro da kuma rus da ya riske ta a lokaci guda. Sannan yanayin yadda zuciyarta ke bugawa ya wuce mizani, idan har zuciyar ta ta ci gaba da bugawa da sauri haka, to fa lallai rayuwar Zara tana cikin haɗari. Iya ruɗewa zai ya ruɗe, ya kasa koda zama ne. Damuwarsa ɗaya shine doctors ɗin da suke kan Zara su sanar da shi cewa me ke faruwa. Lallai idan har Zaran ta samu wani matsala, to ba zai taɓa yafe wa kanshi ba. Sannan kuma babu uban da ya isa ya zauna lafiya matuƙar likitocin nan suka kasa shawo kan matsalan Zara. Kusan mintuna 30 likitocin nan suka yi suna ƙoƙarin shawo kan numfashin Zara. Cikin ikon Allah kuwa sun samu komai yayi daidai, sai dai fa dole ne tana buƙatar hutu ko don zuciyar ta ma ta samu salama. Suna fitowa zai yi kansu da gudu-gudu, gaba ɗaya idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir, jira yake ji amsar da zai iya ɗaukar mataki ne ko kuma zai yafe musu. Kallonsa ɗaya daga cikin manyan likitocin da suke kan Zaran yayi haɗe da dafa kafaɗunsa. "Ka kwantar da hankalinka, komai yayi daidai. Yanzu ka biyo ni ofis ɗina." Babu musu balle kuma girman kai, zai ya bi bayansa. Kasa zama akan kujera dakta ɗin yayi. Kasa zama akan kujeran da dakta ɗin ya bashi yayi. Babban damuwarsa shine ya san wani hali Zaransa take ciki. "Na ce ka kwantar da hankalinka ko? Ka zauna mana sai mu yi magana." Likitan ya faɗa yana mai nuna masa kujeran zama. "Kaga doctor, ba zama ba ne ya dame ni. Babban damuwa na shine na san wani hali take ciki." Zaid ya faɗi haka cikin damuwa. "Zan faɗa maka kowane hali take ciki, amma dole sai ka zauna ka samu natsuwa." Ba don zai ya so ba ka zauna akan kujera, saboda ya tabbatar da cewa wannan doctor ɗin mai taurin kan bora uba, idan har ba ya zauna ba, ba zai faɗa mishi damuwarsa ba, shi kuma ba zaman ne a gabansa ba. Haɗe da sanya duka hannuwansa ya dafe kanshi. Ba wani babban abu ba ne ke damunta, kawai dai akwai abin da ya ɗan firgita ta ne, kuma dama ana samun irin haka sau tari. Sau da dama firgici da tsoro yakan sa mutum ma ya samu ɗaukewar numfashi na ɗan wasu daƙiƙu, amma idan ta dawo hayyacinta komai zai dawo daidai, sai dai kuma fa tana buƙatar hutu sosai, saboda haka ba yau za ku samu sallama ba, dole sai kun jira zuwa ko gobe da safe idan Allah ya kai mu, saboda yanzu haka akwai alluran da muka mata kuma ma suna sa bacci sosai. Ajiyan zuciya mai ƙarfi zai ɗin ya sauke saboda jin bayanan da dokta ɗin ya yi sun saukar masa da natsuwa. "Amma dole sai a nan za mu kwana?" Ya tambaye shi. "Me zai hana? Ka bani ita mu tafi gida to. Idan ya so sai ta yi baccinta a can." Zai ya faɗi haka ne fuskarsa ɗauke da damuwa kuma yana neman alfarmar doctor. Murmushi doctor ya haɗe da cewa hakan ba zai samu ba saboda za ta iya farkawa da kowane lokaci. Ba mu kuma san a wani hali ma za ta tsinci kanta ba in ta tashi bayan ta farka, saboda haka zaman ku a nan ɗin zai fi amfani. Doctor ya faɗi haka ne cike da son gamsar da zai ɗin.
Kai kawai zai ɗin ya jinjina haɗe da kallon dokta, zan iya ganin ta kuwa? Sannan kuma ina son a kai ta ɗaki na musamman, ko nawa ne kuɗin ɗakin zan biya. Wannan ba abun damuwa ba ne, za mu kai ta ɗaki na musamman, sannan kuma za ka iya ganin ta. Bara na kira nurse sai a sanja mata ɗaki, daga nan sai ka je ka ganta ko? Dakta ya faɗi hakan bayan ya kara waya a kunninsa. Cikin mintuna ƙalilan aka sanja wa Zaran ɗaki, inda aka kai ta ɗaki na musamman. Kuma dai kun san manyan asibiti irin ɗaki na musamman da falo da ɗaki da kujeru da AC da fankoki da komai akwai, har da ma bargon kwanciya. Zaid ne ya tsaye akan ta yana mai ƙare mata kallo, karo na farko kenan da ya fara jin wani irin matsananciyar tausayinta a cikin zuciyarsa, haɗe da wani shauƙi mai fisgar da zuciya. A hankali ya ƙaraso dab da gadon, haɗe da rankwafo da kansa da kuma ƙirjinsa zuwa gab da ita. Lumshe idanuwansa ya haɗe da kai bakinsa gefen kumatunta ya yi mata kiss, haɗe da saka hannuwa ya shafi gefen fuskarta. I am sorry, Zara. Ya faɗi haka a cikin makoshinsa, karo na farko kenan a rayuwarsa da ya soma bawa wata mace wai haƙuri. Zama ya bakin gadon, haɗe da kama hannuwanta na dama, ya sanya a cikin nasa hannun. A hankali ya murza hannun nata haɗe da lumshe idanuwansa. Abu kamar wasa hankalin Inna ya soma tashi ganin Zaran ta kwashe sama da awa ɗaya a waje ba tare da ta shigo gida ba. Gashi ta leƙa waje ma bata ga koda mai kamannin Zara ba ne. Kasa zama Inna ta yi, gaba ɗaya hankalinta a tashe yake. Babba ne ya shigo cikin gidan bakinsa ɗauke da sallama. Ko amsa sallamar da babban ya rinka yi ma Inna bata amsa ba. Ballantana ma har ya san ma tana cikin daɗi. Ai, tana cikin akasin rashin daɗi ko kuma wani abu da ke faruwa a cikin gidansa ta muryarta. Yauwa malam, malam goma da ka dawo. Don Allah ko ka ɗau Zara, ko ka haɗu da Zara a waje? Ta rinka yin magana da cikin shirme da ruɗu. Zara kuma, ina Zaran take? Babban ya tambaya cike da mamaki. Nan ina ta sai da ta dinga masa shirme. Ta shaida masa cewa fa tun ɗazun fa ta fita bata dawo ba. Bayan ta sanar mata cewa wani ne ma ya kira ta a waje kuma. Take hankalin babban ya tashi, domin dai kuwa Zaran bata taɓa yin haka ba. Har makota ya aika ko ta je, amma aka ce masa ai bata zo ba. Take babba da inna suka zuba uban tagumi, sun ma rasa mata ina za su fara. Inna ce ma ta kawo shawara akan cewa a kira Dr. Sadiq ko shine ya zo ya ɗauke ta. Ai kuwa babba ya yi na'am, take danna namban Dr. Sadiq ya danna masa kira. Bugu biyu Dokta ya ɗauki wayan. Shi ma ba kaɗan ba hankalin sai tashi jin da ya yi cewa wai su babba ba su ga Zara ba. Ai take shiga motar sai taho gidan su Zaran da ke a lokacin dare yayi. Kallon agogon hannunsa zai yi a karo na barkatai, ƙarfe 10 na dare kenan. Ajiyan zuciya ya sauke a karo na uku, haɗe da furzar da iska a bakinsa, kallonsa ya kuma mayarwa ga Zaran wacce take ta sharan bacci. Hakanan ya tsinci kansa da sakin murmushi mai sauti. Komai na Zaran mai kyawu ne, tafiya mai kyawu, bacci mai kyawu, kwanciya mai kyawu, abun nan mai kyawu, abun can mai kyawu, wancan ma mai kyau. Zama ya akan wata kujera da ke kusa da gadon, haɗe da jingina bayansa da jikin idanuwansa ya lumshe tare da cizon leɓɓansa. Take kuma tunanin wancan abun da wancan abun din ya farkato masa. Ko ni ba zan faɗa muku menene ba ne, a nan gudun zan dakata a littafin da muke yi yanzu na nikan na takwas ne ko a na 18. Kai, wannan mutumin kan lallai shu'umi ne. To a nan wurin da za mu dakata, tun da ya kasance mugu kuma bai koma je sanar da su halin da ake ciki ba. To lallai kan wannan mai laifi ne kuma babba, amma kuma an ce ai in kana da masu gidan rana kakan iya yin abin da kake so, amma kuma rana ɗaya an ce na mai kaya ne ko in ji masu iya magana, duk da rana dubu ta kasance na shi azzalumi ɗin. Allah baya bacci, baya ma gyangyaɗi ballantana bacci, kuma ko ina yana kallo kuma yana ji, akwai jinsa da ganinsa a ko ina. Saboda haka mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Fatima Sardauna ita ce marubuciyar labarin Mrs. Sardauna, wanda ni Abubakar Sadiq Namiji One nake karanto muku. Oh, na karanta muku shi. Haba, duk lokacin da nake ta ce da surutu in cika minti 30 na gagara cikawa, bari bakku kawai. Bakku a haka kawai minti 29 da saƙon 8.